دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu ta wannan gida mai albarka na Africa TV, ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ubangiji mai girma da buwa yana faɗa a cikin littafinsa mai girma a cikin suratul Ra'd aya ta 20, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: alladhina yufuna bi ahdillah, lalle waɗanda suke cika alƙawarurrukan Allah. Alƙawarin Allah mafi girma shine na kaɗaita shi da bauta. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana da alƙawari tsakaninsa da bayinsa, kuma dole ne mu fara cika wannan alƙawari, domin alƙawarin Allah shine mafi girmar a cika, kamar yadda ya faɗa wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum Allah alaykum kafila. Ku cika alƙawarrukan Allah a lokacin da kuka ƙulla su. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya faɗa mana, da ya halicci bayansa baki ɗaya ya ba su amana, ya yi alƙawari da su. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka aba'una min qabl wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce tuna yayin da muka riƙe alkawari da Adamu da ‘ya'yansa tun suna tsatsansa, suna ‘ya'ya ƙwayoyin halitta a gadon bayansa. Wa ashhadahum ala anfusihim, Ubangiji ya shaida mana dukkanmu a karan kanmu, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba, ba ni na cancanta ku bautawa ba, ba ni za ku kaɗaita da bauta ba? Qalu bala, dukkaninmu muka ce haka ne ya Ubangiji. Shahidina, mun zama shaida, ko shahidina, Allah ya ce ni shaida ne, an taqulu yawmal qiyama, dan kada ku zo ranar tashin alkiyama ku ce inna kunna an hadha ghafilin, mu marabkana ne gabaran haka, ma'ana ba mu san an yi ba. To ku tabbatar da cewa an yi. Shi yasa masu hikima suke cewa duk lokacin da aka haifi jariri yakan zo hannuwansa a dunkule, alamar wai ya riƙo alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masu cika wannan alƙawari, alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq, kuma ba sa warware dukkanin wani alƙawari, sawa'an na Allah ɗin ko ma wanda ba na Allah ba, domin Allah maɗaukakin sarki ya ce wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Duk alƙawarin da kuka yi ku cika, domin ku sani za mu yi muku tambaya akan alƙawarurrukan da kuka yi tsakaninku da mu da kuma tsakaninku i junanku. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa aufu bil uqud, ya ku waɗanda suka yi imani ku cika dukkanin ƙudarce-ƙudarce, ku cika dukkanin waɗansu alƙawarruka. Allah Maɗaukakin sarki ya samu cikin bayi masu cika alƙawari. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon sauke nauyin amanar da ya ɗora mana ta kaɗaita shi da bauta da kuma cikan dukkan wani alƙawari da yake gudana tsakaninmu da bayi 'yan uwanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم.